Yawa wani za a ga alaƙar iyaye da 'ya'ya. Domin a can baya ka kawo kissa nan mai haɗarin gaske. Me kake ganin cewar ya kyautatu ga su iyaye su ƙudurta na alheri game da 'ya'yansu?
Wato duk iyaye na gaskiya, ka san shi uba ko da yana da hasada, Allah ka raba mu da ita, bai kamata ya ma ɗansa hasada ba.
Amin.
Duk matsayin da uba ya taka yana son ɗan da ya haifa ya fi shi wannan matsayin, musamman na alheri. Kuma inda zaka san akwai iyaye dangantakarsu da 'ya'ya, bai kamata ɗa ya cuci uba, ɗa ya cuci iyayensa ba. Zaka ga uba ya sha giya, Allah ya kiyaye, kaga Allah baya son shan giya. Kuma a ɗabi'a da tarbiyya ta addini da abubuwa, kaga giya haramun ce. Amma wataƙila zai zo sai da ɗansa yana shan taba, sai ya kusa kashe ɗan da duka, saboda ya san abin da yake ba mai kyau ba ne, kuma taba bata kai giyar ba. Idan da uba ɗan luwaɗi ne, Allah ya kiyaye, in ya zo ta da yarsa tana taɗi da wani mutumin banza a ƙofar gida, wallahi ƙarshen ta sai ya kusa kashe ta da duka, saboda baya son ta ɗauki hanyar da ya kamo.
Amin.
To abin da ya kamata iyaye su rinƙa yin ƙudiri mai kyau ga 'ya'yansu, shi yasa Allah ya faɗi siffa ta 'yan aljanna, ya ce wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama.
Na'am.
Siffofin bayan Allah na gari waɗanda Allah ya faɗi wannan sakamako daga wannan fa sai Allah ya ce ulaika yujzuna al-ghurfata, masu yin waɗannan su ne za a ba su manya-manyan benaye, gidaje, mansion mansions ne a gidan aljanna, ba wanda ya san irin wannan ginin. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani irin gida a cikin gidan aljanna, ya ce ya faɗi gidan, duk bayanin da za a yi ba za a gane ba, saboda kyan gidan na ciki na ganin waje, na waje na cikin ina ganin gidan. Kuma ya faɗi masu samun gidan, Allah ka sa muna ciki.
Amin ya Allah.
Gaskiya ranka dai da muka haɗa aljanna fa ai za mu fanta ma Allah kai mana wannan gata. Saboda haka abin da nake so in nuna mana a nan, iyaye suna wannan addu'a, Allah ka ba mu zuri'a, ƴaƴa kenan, su zanto waɗanda za su faranta mana idanu.
Amin ya Allah.
Abin da ake so mataki iyaye abubuwa guda huɗu, tun daga haihuwa ake ɗaukar ladabin yaro, tarbiyyar yaro ake tun yana ƙarami. Akwai abin da ya tashi, ka san duk lokacin da aka tashi magana tarbiyya, jama'a suna ɗaukar tarbiyya a matsayin yara ne kaɗai. Abin da yasa aka farin jaya da tarbiyya ga yara, idan yaro ya tashi da tarbiyya to ya riga ya zama dattijan arziki. Yanzu wannan abin da kake na alheri, wallahi inda da girman ka ne yanzu haka ba zai yiwu ba. Ka fahimta ko? Yanzu dan waɗannan abubuwan da muke karanta, duk da yake ni yaro ne a kanka misali, amma ka ga dai in yanzu ne zan koyi su wataƙila zan sha wahala, tunda zan tunanin kuɗin makarantar yara, kuɗin nefa, kuɗin kaza, kaga duk waɗannan matsalolin, amma yanzu kaga da sauƙi. To daga ƙarshe abin da ke so nuna ma iyaye, dole sai an kiyaye, dole sai an sanya idanu akan tarbiyyar 'ya'ya, ina suke shiga, ina suke fice. Da yawa wannan zamanin muna shan wahala ne saboda wato ita niyyar jama'a shine kawai a samun musu abin duniya. Daga cikin ƙudurin jama'a akwai uban da aka kawo min ƙararsa a Zaria, yana da 'ya'ya 'yan mata, budurwa fa, bata aikin shago, bata da shago, bata da aikin kamfani, bata aikin gwamnati, bata karantawa, bata komai, bata sana'a hannu. Sai ya ce gobe ke zaki min cefa ne. Yana kwance fa a gida. Ko ya ce yau ban da kokobo, ki nemo min kuɗi. Kaga yana cewa da ƴaƴansa kenan a hankalce, ki je ki zina ki nemo kuɗi. Mai wace za ta yi mishi tsakaninka da Allah fa? In namiji ne ya ce je ka nemo, kaga yana so ya je ya sata kenan. In dai bai da wata sana'a, in bai je yayi roƙo ko ya babbaɗanci ko ya je ya kawalci ba, to zai abin nan. Saboda haka dole iyaye su san kyakkyawan niyya akan ƴaƴansu. Kyakkyawan niyyan nan ka daɗe ka duba ka gani, mu da yake malaman makarantar islamiyya ne, muna ganin wahalar da muke sha. Yanzu ƴaƴa ba a jin wahalar biya musu kuɗi da niyya ma, wallahi ya riga ya cire kuɗin makarantar da za a je ta sana'a, inda za a koya mai boko zai biya mai 120,000, dubu abin nan, mu kuma maka sa 4,000, 5,000, sai maka ji mutum aji sai ya haɗa maka wata 4, wata 5 ba a biya ba, bai biya ba.
Bai ba a biya ba.
Amma wancan bai taɓa fasa tam ɗin ba, saboda aniyar abin da yake kallo, wannan fa ba za a same shi a kusa ba, a lahira ne za a samu. Wancan kuwa yanzu za a gan shi a idanu, da ya gama kawai watakila ya haifi gwamna, ya haifi minista, ya haifi kaza, ya haifi kaza. To yanzu mutum, Allah na tuba, idan ba a samu mai tarbiyya, in babu tarbiyya ai kaga an kashe. Don haka shi yasa na bijiro da waccan misalin na waccan abin da ya faru ɗin nan a nan arewacin Najeriya, don ja hankalinmu, tunda darasi ne ake magana akan niyya. To idan niyyar tamu ta shiga cikin zuciya ta kuduri mai kyau, to mu fara kudurta a cikin gidanmu. Idan muka kudurta, kowa yana son ya ga ɗansa, a niyyarsa yana son ya ga ɗansa ya zanto mutumin arziki. Wani dattijo da muka je kallon rufe musabaka Qur'ani, sai aka samu ɗansa na ɗaya izifi 60 da tafsiri. Mahaifin ne nake zaune kusa da shi, da aka kira yaron yana yin karatu, wallahi fuska uban nake kallo, kuka yake yi, kukan kamar ran shi zai fita, amma na farin ciki, saboda ɗansa ne. Kai da ka gani ma ba sai ka tambaya ba, ka san ɗansa ne, sun yi kama irinsa ɗaya. Amma mene ya kawo wannan?
Kaga sai Allah ya sa ya mai kyakkyawan kudiri, kyakkyawan niyya. Don haka mu kiyaye wancan rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun. Kamar yadda ka ambata ɗin nan, dole sai mun sanya niyya mai kyau ƙwarai da gaske a tsakaninmu, mu koya ma 'ya'yanmu tarbiyya, mu koya musu ladabi, mu koya musu magana, mu koya musu haƙuri, mu koya musu kyauta, duk su taso akan haka. Ibnu Jarir Tabari, ɗaya daga cikin malaman da Allah ya mata wazalin ganin Qur'ani, ya faɗi wata magana ko ya faru da shi, ya yi shekaru masu yawan gaske yana tafiya da almajiransa. A cikin almajiran akwai sa'o'in mu, kaga matasa kenan, akwai sa'o'in ku, kaga kun riga kun jaya kun fara tafiya. To akwai kuma wanda ma suka girme ku, akwai wanda ba su kai mu ba. Yace za su tafi wata ziyara, da suka je gefen wani rami, sai Ibnu Jarir Tabari ya ce a tsallake ramin nan, domin in suka ce ramin na da tsawo. Sai suka ce malam kai muke ji saboda tsufanka ba za ka iya tsallake ramin nan ba. Kuma ya shekara kusan 90 zuwa 100. Yace in dai akwai mai tsallake a cikin kuni ne na fa kowa cancanta. Da ya jari gasa sai ya tsallake. Da yawa wasu in shekarun ƙananan shekaru ba su iya tsawon laka ba, sai zagayewa suka yi. Amma sai suka ƙara ilimi, suka ce malam ya aka ka tsallake wannan da tsufanka? Ya ce tun ina ƙarami nake da kyakkyawan niyya taimakon addini, kuma nake kyakkyawan niyya akan hidimar alƙur'ani. Shi yasa tun ina ƙarami ban yi aikin banza ba, Allah ba zai bari gaɓoɓi na su ta amanata ba. Shi yasa kullum muke jin hankalin iyaye da mu ƴaƴan da muke haihuwa, mu taimake su, mu ɗora su akan hanya mai kyau, domin wannan ƙudurin da aka ƙudurin shi wallahi shine zai faranta mana rai.
Na'am.
Allah ka samu gani.
Amin. To amma yanzu malam, kamar misali mutum zai iya gabatar da wani aikin alheri, ya kyautata niyya akan ayyukan alherinsa, ya nemi taimakon Allah ko ijaba.
To wannan ai sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
In aka ce sunna ce ta ma'aiki, kaga annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya sa hannu. In kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa hannu, mu a musulmi ai ba mu da sauran magana kuma. A furuf kawai daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mutum yayi wani aiki na alheri, ko yayi sadaka, ko yayi wani gini, ko ya ba da wani abinci, ko ya ba da tufafi, ko ya wani aiki na ibada din, yayi azumi, ko ya sallah, ko ya nafila, ko ya wani abu, ya ce Allah na yi wannan ne don ya zanto sakamakon abin da ke so ka yi min dan abu kaza. Ai ana yi. In maka ɗauko waɗannan hadisan kaga suna da yawa, kuma suna da kisoshi masu tsawon da sai su cinye mana har ma mu kauce kamar ba za mu tafi akan wannan darasin ba.
Suna da yawa na.
Don haka wannan ya inganta, ya tabbata, ya cancanta mutum ya yi aikin alheri ya tawassali da shi.
Da niyyar na.
Da niyyan nan da kai tsanin ita Allah zai kalla ya biya ma buƙata. In ma fitinanniyar mata ce, mutum ya aikin alheri roki Allah ya kawo mai mafita. Domin waye da wal insanu bi sharri du'ahu bil khairi wa kana al insanu ajula, haka Allah ya ambata. Da yawa mutane suna ma kansu addu'a da sharri maimakon su yi ma kansu addu'a da alheri. Malamai suke fasarawa, wani idan ya ga mota sai ya ce kai Allah ka bani waccan mota sai na siye ta. Ko ya ga mace, kai Allah ka bani farin mace irin waccan. Maimakon ya ce Allah idan da alheri Allah ka bani, in babu alheri Allah ka mu abin da ya fi alheri a ciki. Kuma Allah ya fi mu sanin abin da ya fi alheri. Wataƙila motar ba ma injin ta ba ne, an mata abin nan ne, in ya matsa siyasa sai ta ji ta wahala shi. Wataƙila matar wata in ka aure ta sai ka ji kamar ka koma Sambisa da zama saboda masifa. Matar da za ta yi ta addaban mutum, to kaga ba daɗi. Amma in ka ba Allah zaɓi yana da kyau. Don haka wannan abu mutum ya tawassali ya aikin alheri, ya jingina shi ko ga iyayensa, ko ga 'ya'yansa, ko ga masoyansa, ko ga kankin kanshi. Allah ne haka ne dan kai min wannan, ka cika min wannan kudirin. Wannan ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya sa hannu kuma ya yarda.
Na'am.